Ina so in ƙara jan hankali ga jam'iyyar APC. Wallahi billahi azimu, in dai ba ku daina bin kanku da fita da ƙulla ba, gidan wane ina jin haushin wane, wane ina jin haushin wane, da wane da wane ana jin haushin wane, wallahi ba za mu zauna lafiya ba kuma ba za mu ci zaɓe ba. Duk ƙarfinka a jam'iyya, duk girmanka a mukami, duk girmanka a wani abu, dole sai ka yarda wani zai iya taimakon ka, dole sai ka yarda ƙasƙantacce zai iya taimakon ka, domin shi Allah ƙasƙantacce sai ya zama mai gidan wannan ifi kowa ɗaukaka a harkar siyasa. To ya zama wajibi duk wani gida a siyasa su haɗe ƙafafunsu. Idda fa za ka san da butulci da cin mutunci a harkar APC, ka san mutum 28 ne suke da appointment ɗin Bola Ahmed Tinubu a Kano, amma abin kunya ba sa iya nuna kansa cewa Bola Ahmed Tinubu ya fi kowanne shugaban ƙasa tun daga 99 zuwa
Ƙwarin gwiwa. Ma da Allah yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduje ai ya zama nagari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce bayansa.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4 in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano. Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalmar.
Muke tare.
Shek ɗan guda Kabo.
Shek.
Ƙwarai kuwa.
Ka kuma?
A
A ɓangaren siyasa ko kuma a ɓangaren?
Ai a ɓangaren siyasa ma shek ne, dan ni tsaya ka ji, injiniya ne cikakke wajen gyare-gyare a harkar siyasa. Ai ni ba dan bugi ba gidan siyasa ba ne. Siyasa ake idda aka san darajar ka da mutuncinka. Ina so in ƙara jan hankali ga jam'iyyar APC. Wallahi billahi azimu, in dai ba ku daina bin kanku da fita da ƙulla ba, gidan wane ina jin haushin wane, wane ina jin haushin wane, da wane da wane ana jin haushin wane, wallahi ba za mu zauna lafiya ba kuma ba za mu ci zaɓe ba. Duk ƙarfinka a jam'iyya, duk girmanka a mukami, duk girmanka a wani abu, dole sai ka yarda wani zai iya taimakon ka, dole sai ka yarda ƙasƙantacce zai iya taimakon ka, domin shi Allah ƙasƙantacce sai ya zama mai gidan wannan ifi kowa ɗaukaka a harkar siyasa. To ya zama wajibi duk wani gida a siyasa su haɗe ƙafafunsu. Ya zama wajibi duk wani gida a siyasa su san mutunci da darajar masu manyan mukami. Kuma tsaya ka ji in gaya maka wani abu, idda fa za ka san da butulci da cin mutunci a harkar APC, ka san mutum 28 ne suke da appointment ɗin Bola Ahmed Tinubu a Kano? Yanzu kai ɗan jarida ko kai mai saurare na, wallahi azimu 28 ne cas. Wasu sun ɓoye kansu a kowane a gaban majalisa, ba su je sun gabatar da kansu ba, amma abin kunya ba sa iya nuna kansa cewa Bola Ahmed Tinubu ya fi kowanne shugaban ƙasa tun daga 99 zuwa yanzu.
Wai amma akwai raɗe-raɗi da ake na cewa mai gidanku ne yake shiga ya fita, yake ƙoƙarin tokare wasu wanda in sun yunƙuro ma za su taimaki al'umma.
Mai gidanku dai shi yake haka, amma mai gidanmu ai zahirin aikinsa aka gani. Yau mai gidanmu to kai yanzu
Gashi ana ganin cewa sunan wasu ana zargi cewa sunan wasu ya je ana ƙoƙarin dawo da shi.
kai Yanzu in ban da kwakwalwar kifi da Allah ya maka na ɗan jarida, mutumin da ika Notice Diploma Commission, mutumin da ije mai da FCE University, mutumin da ije ga makarantu da yawa.
Ba ana magana aikace aikacen da ya ba, ana magana cewa kai magana waɗanda aka ba su damar maki su zo su taimaki 'yan jam'iyya.
Wanda sanata FC kaga Au, To kai yanzu
Shine ake magana cewa wasu sun ɓoye.
To kai ma ka zama ɗan ƙwaya in dai zaka saurari magana ɗan ƙwaya, har ɗan ƙwaya zai zo yi maka zance har Ɗan ƙwaya.
Duk ba mutanen ku ba ne ba?
Ni ne kama da shan ƙwaya? Sai dai ta gero da wake, billahi lazi la ilaha illa huwa. Kuma ka kalli ɗan kuda ka ban ni, duk waɗannan yaran da suke zuwa suna wannan magana, ina fi sanin siyasa and political science, na san me nake yi. Ba da ƙiƙi ba ne ni.
A daidai ina? A daidai ina kake political
Amma abin da nake so ka fuskanta ko ka gane, in ana magana siyasa a Kano dai, lallazi tun daga Sardauna sai Barau, tun daga Sardauna sai Barau.
A daɗewa a mulki ko kuma a me?
Gogewa da tunani da ilimi na siyasa da concentration akan abin da ya dace. Ba haka kawai mutum ya zo yana typical mutum ya zo ya fara siyasa jiya ba ko yau, ka zo ka nuna masa cewa kai siyasa. Ai sai sun cire hasada, sai sun cire bakin ciki, sai sun cire hasada da take ransu.
Wai Sardaunan na farkon ko kuma Malam Ibrahim Shekarau tsohon mai gidansa?
A shi Malam Ibrahim Shekarau ai na Sardaunan sarkin Kano ne, shi kuma wancan Sardaunan duk duniya ne.
To wanne kake nufi a siyasar?
Sardaunan farko.
To amma Malam Ibrahim ne mai tsohon mai gidansa.
Ni magana nake maka, kai ni fa ba ni da tsoro. Malam Ibrahim Shekarau mutumin kirki ne. Duk wanda kaji ya ce ba Malam Ibrahim Shekarau ba mutumin kirki ba ne, shine ba mutumin kirki ba, dan ƙwaya ne kuma ba gidaje na siyasa. Amma na kai ni fa da kake ganin dan kuda kabo, kaga ni ban gaji tsoro a siyasa ba. Yaron Bashir Jantila ne, wallahi almajirinsa ne a siyasa. Ka san Bashir Jantila ko baka san shi ba, a gaya maka shi.
Wannan Shekarau ikalla ikara kallonsa ice a harka wayar da kan mutane a siyasa, Bashir Jantile ko profesa zai je gabansa. To ni almajirin Bashir Jantile ne, ni ba matsoraci ba ne.
Shi ya koya ma siyasa?
Wallahi shi koyan siyasa tunda ina zaune Kaga ɗaya ka ji, shi Barau ai politics, shi Barau ai mai mulki ne.
Ba Barau ba kenan.
Shi Barau ɗan siyasa ne wannan in goge ka taka goge ga gabansa magana ake maka ta cewa Bashir Jantile shi a siyasa ina gaya maka mu farfaru farfaru babbaku tattashiya, ina gaya maka har muka iya rubuta muka sai su kira kan allo muka san me Bashir Jantile muke bi. Kuma ni kai ka san ba zan ji tsoron wani Bashir Jantile da bai rigima a siyasa ba. To ni a siyasa nace maka ni almajirin Bashir Jantile ne.
Cewa ake fa ita kanta jam'iyyar APC ta jihar Kano, ku kanku a wani arakaba kuke a cikin ta, ballantana wannan din.
A to inda a harkar jam'iyya ne kuma ai Bola Tinubu ma a rakaɓa yake a jikinta in baka sani ba, tunda ita ce ta yadda da ɗa ne har ta bai ta ce ta bai shugaban ƙasa. Abinda ni nake so da kai ka sani ka fuskanta, in dai jam'iyyar APC tana so ta ci mulki, wallahi sai an tsaya an saita kuma an yi wa kai faɗa. Ƙarami isan ƙarami ne, babba isan babba ne. Yau tun jam'iyyar APC ai munafurce munafurcen gidaje ita ce take kawo jam'iyyar APC take ta haka. Wancan ya ga wani yana da mukami, buri ke rusa yi, baya tunanin aikin da ya samu. Yau wani kaza, yau wani kaza, dukkaninsu. Yanzu misali in ka ɗauko Murtala Sule Garo, ai mutum ne standard. In ka ɗauko tsarinsa da yadda yake da structure, kowa ya kai baka saka zagi Murtala Sule Garo ba a siyasance. In ka je ka ɗauko Izaura, ba da aibu a siyasa. Musana da mukami ya taɓa fitowa Murtala ya zagi wani ko ya yi kaza.
Wai ma ana ganin kujerar da ya kamata a ba su duba da su manya ne ita ce har yanzu ba a zo kai ba.
To me yasa kana ɗan jarida baka buga labarai ba akan haka? Ai ɗan jarida ne kai, kamata kai rubutu ka ce a matsayina ɗan jarida na bola ya kamata ni kaza kaza kaza, ya kamata shugaban ƙasa a bisa shawara mu a hangen mu a tunanin mu saboda suna amfani a ba su.
Mu aikin mu yaɗa labarai da yake na inganci da abubuwa shine.
To abin da to ai kace abin da kake faɗa za ka iya ballo sirri ka ce ga abin da ya kamata ai mu abin da muka wannan mutanen Za ka jin gaya maka wayannan yaran da kake gani suna zagin yan kwan, suna zagin yan APC da ba babu ƙofa, billahi allazi la ilaha ba isa ba.
idan zai ciyar da al'umma gaba ba.
Yanzu ba a ƙaramar hukumar Kaba ba ne wannan yaron ciyama, wannan yaron ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kaba, wannan yaron ai ganin dama i kafa ce abu ke zagin yake taɓa mutuncin sanata. Yau a Kaba zan kira ga matasan Kaba kaf, in dai yaro a Kaba yake zan ba shi saƙo shi gaba ɗayansa kowa ya shi in ce ciyaman ɗin Kaba bai taimake shi ba, shi jari hujja yake a siyasa, domin duk ƙaramar hukumar Kabo daga kan tasha zuwa gangare ake raba kuɗi, kuma wanda ake raba ɗin a je a tambaya mutane ne waɗanda suke 'yan karta a bisa zargi, kuma 'yan karta za su taimaki jihar ko za su taimaki lokal gama. Mu abin da muka sani ka bi layi yau ciyaman ɗin Kaba a gidansa an ba da babur, an ba mace babur, a gidan ciyaman ɗin Kaba an ba da mota. To kaga ya zama dole a bi sanata. In kai adawa da sanata to mutum kamar yayi adawa da iyayensa ne. Abin da ni nake kira ga 'yan Kaba bakwai kamar Barau ba, kuma wallahi ba lalle kai ba, domin shi kaɗai ne wanda ya fi kowa yi.